Kotu a Najeriya ta bawa DSS damar ci gaba da tsare mutanen da ake zargi da yunkurin kifar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmad Tinubu a bara, tare da ayyana Litinin a matsayin ranar da za ta duba buƙatar belin. Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Karan farko kenan da aka ga shari'ar zargin yunkurin juyin mulki a kotun farar hula, saɓanin yadda aka saba gani a bariki ko kuma kotun soji. Kan haka ne ma muka tuntuɓi tsohon sojin saman Najeriya, Air Commodore Tijjani Gamawa mai ritaya, ga kuma abin da yake cewa.
A cikin waɗanda ake zargi akwai sojoji, akwai kuma farar hula a ciki. To, abin da yake faruwa shine sojoji su akwai shari'a da ya kamata a musu a barike da ake cewa court martial. Su kuma waɗanda yake farar hula ne, su abin da ya ɗoru a kansu a doka shine a yi musu shari'a a bisa abubuwan da suka yi a bisa doka ta ƙasa.
Sai dai abin mamakin shine akwai waɗanda ba a hango fuskokinsu cikin kotun ba, ko menene dalili?
In sojoji ne, ba za su bayyana ba a yanzu sai an musu wannan doka da na faɗa, wato court martial a barikokinsu, a bisa doka da ta bayar a yi musu a matsayinsu na sojoji.
Abin tambayar shine wanne irin hukunci wannan kotu za ta iya yankewa waɗannan mutane? Ga dai abin da Air Commodore mai ritaya ke cewa.
To, galibi irin waɗannan abubuwa in suna kotu, to lauyoyi za su zauna su tattauna, a su yi muhawara a tsakaninsu a bisa caji da aka ba su. So komi zai iya faruwa.
Idan aka tabbatar da laifin waɗanda ake zargi a kotun soja, dokar aikin soja ta Najeriya ta tanadi hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da laifin yunkurin kifar da gwamnati. Shamsiyya Haruna, RFI.
To, gwamnatin jihar Filato a Najeriya ta shigar da karar wasu mutane da ake zargin masu laifi ne da ke hannun hukumar jami'an tsaron farin kaya ta DSS. An tsare mutanen bisa zarginsu da hannu a kashe-kashen da suka faru a unguwar Rukuba a Jos ta Arewa cikin watan Maris inda ya gabata. Mutanen da aka bayyana sunayensu sun hada da Isa Umar da Awalu Abubakar da Musa Abubakar, kuma ana tuhumar su da hada baki wajen aikata laifukan ta'addanci da makamantansu. A ranar Larabar da ta gabata ne Kotun Kolin Najeriya ta jinkirta hukuncin ɗaukaka ƙarar da shugaban jam'iyyar adawar ƙasar ADC tsagin David Mark ya shigar gabanta. Kwamitin alkalai mai mambobi biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Lawal Garba ya jinkirta batun kafin ta yanke hukunci bayan da dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa sun gwabza muhawara a yayin sauraron shari'a. Faisal Kabir, wanda shine kakakin jam'iyyar, ya yi mana tsokaci dangane da suke kallon wannan mataki.
Abin da yake faruwa shine, kamar yadda kowa ya sani, dama yau zama ne wanda aka yi domin sauraron kararrakin da kuma korafin kowane ɓangare, kuma cikin hukuncin Ubangiji an yi wannan zama lafiya, an gama lafiya. Kwarin gwiwar da muke da shi shine duba da cewa mun dogara ne da sashi na 83 na kundin zaɓe na bana na 2026 da aka sanya wa hannu, wanda ya ce ba wata kotu da take da hurumi na higa abubuwan da ya shafi jam'iyya. Kuma mun dogara ne da hukunce-hukuncen da kotun koli ta yi a baya-bayan nan, kamar hukuncin da ta yi na zaɓen gwamnan Plateau wanda aka da magana jam'iyya ta ce babu kotu ba ta da hurumi a shiga jam'iyya, kamar hukuncin da ta yi tsakanin sakataren jam'iyyar PDP Anyawun da kuma Okoye lokacin da aka yi kara kotu ta ce wannan hurumi ne na jam'iyya ta yanke hukuncin waye bai jagoranta, da dai kuma hukunce-hukunce da dama da ita kotun kolin ta yi, wanda a cikin alkalai guda biyar ɗin wanda suka jagoranci mana akwai alkali guda biyu wanda sun taɓa ba da irin wannan hukuncin a baya. To muna da ƙwarin gwiwa cewa wannan alƙalan har yanzu su ne last hope na talakawan Najeriya, su kaɗai ne suka rage wanda su ceci wannan demokuraɗiyya. Muna fatan za su ceci wannan demokuraɗiyya, za su bi abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, ba su bi abin da dokokin zaɓe suka ce, ba za su bi rai ko buƙatar wani mutum guda ɗaya ba.
Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC tsagin David Mark. To, a ci gaba da lalubo hanyoyin inganta tsaro a ƙasar, gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce a cikin shekara guda ta ɗauki sabbin jami'an tsaro 9,000 aiki, yayin da ta ƙirƙiri ofishoshin 'yan sanda 69 a faɗin ƙasar. Ministan cikin gidan Nijar, Janar Muhammadu Tumba, ya sanar da hakan yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin ƙasar a farkon mako. Tumba ya ce tuni gwamnatin ta samar da wuraren ba da horo ga sabbin ɗaukar tare da ba su isassun kayan aiki domin gudanar da ayyukan nasu kamar yadda ya kamata. Ghana ta ce ta fara tuntuɓar hukumomin Afirka ta Kudu domin neman ƙarin bayani dangane da rahotannin cewa 'yan ƙasar sun fuskanci har-haren kyamar baƙi a Pretoria. Ministan harkokin wajen Ghana, Samuel Okudzeto Ablakwa, ya tabbatar da cewa ya yi tattaunawa ta wayar tarho da takwaransa na Afirka ta Kudu, Ronald Lamola, A ranar Laraba bayan hotunan bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta na intanet sun nuna yadda wasu 'yan ƙasar Ghana mazauna Afirka ta Kudu ke fuskantar farmaki irin na kyamar baƙi.